Fa'ili ne na sidiku. Siddiqu kuma fi'ilul mubalaghati ne shi ma na sidiku din. Siddiqan wanda ya kai makura wajen gaskanta Allah, kuma shi nabi'a ne, annabi. Shi wannan da sadiku da siddiqu muƙamai ne da Allah ya rarraba su tsakanin annabawa da waliyai. Akwai annabi, wato kamar yadda Allah ya faɗi wannan wanda ya shahara da sadiq alwa'di. Akwai annabi siddiq wanda yake kan yaƙini tsakanin shi da Allah. To haka waliyai wasu in sun zo, da zarar ka yi tafiya cikin Allah, in zai maka sakayya sai ya naɗa ka muƙami na waliyantaka, wanda shi wannan muƙami magaji ne na wannan annabi da ke kan wannan sufa da ya shahara da ita. Sai ga waliyi irin riga ɗaya da ta wancan annabi, sai dai wannan waccan rigar an sa ta ne a jikin janar wanda yake da kaki. Yanzu kuma wannan rigar an sa ta ne a jikin wato ɗaya daga cikin jami'an halarar Allah, amma farar hula wanda baya da kaki. Shi ne waliyi ba, shi civilian ne amma farar hula. To su annabawa suna da miza da ake gane su da ita, za a ba su littafi da kaza. Shi kuma waliyi za a gan shi a cakuɗa cikin mutane, wani ma a ɓoye kamar zinari, shi kai shi ma bai san waliyin ba ne, wani kuma ya sani sai ɓoye. To Allah ne yake yin wannan. To shi annabi Idrisu, manzo Allah ya faɗa mana hadisi, shine farkon wanda ya fara yin rubutu da alƙalami. Kuma Allah subhanahu wataala ya aike shi zuwa ga mutanen shi isa musu da annabta. Yana tafiya can cikin dokar daji sai hanya ta bace mishi zuwa garin da aka tura shi, cikin sahara mai tsananin zafi, cikin hanya wadda take mai wahala kai, har sai da ya kai kishirwa tana nema ta illanta shi, ta salwantar da rayuwar shi. To yana nan zaune dai a cikin wannan ɗimuwar, sai Allah subhanahu wata'ala ya turo mashi, sai ya haɗu da wani balarabe kyakkyawa. Gashi shi balarabe a cikin tsananin zafi, amma kuma baya jin zafi. Yana zuwa sai tara annabi Idris yana zaune a gindin bishiya, ce tashi kawai, ya tashi. Shi ne sai ya watsa, ya yi haka a ƙasa, ya fitar da wasu abubuwa ɗige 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 ɗige. Wani waje a yi bindi sama, wani waje a yi bindin ƙasa, wani waje a yi ciki a tsakiya, haka dai ɗige ɗige. Ya nuna mashi ya ce, to kaga su kai sunanka Idris, Ubangiji ne ya kuka daga waje kaza, kana nufin alƙarya kaza, ga hanya ta bace maka a tsakanin waje kaza da kaza, to tsakaninka da wannan alƙaryar tana waje kaza. Sai ya nuna mashi a cikin wannan ilimin wannan zane-zanen da ya yi a cikin ƙasa. To da yi wannan ya ce mashi, to wannan kuma ilimin na baka shi, ka riƙe ya zama maka idan irin haka ta taso. To shine farkon ilimin da ake cewa ilimin ramli. Yana na cikin Sahihul Bukhari, a cikin Sahihul Muslim, cikin Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim al-Jawzi, shekaru sun kai 20 da na karanta. Halattaccen ilimin ramli, cewa baya cikin tsofaffin ilimi na duba na tsafi da aka samu a wajen tsohuwar hanyoyi na bautar gumaka wanda shaidanu ne suka shigar da shi cikin rayuwar ɗan adam, kamar ilimin yan kibau da ake yi da Allah subhanahu wata'ala ya haramta: innamal khamru wal maisir wal azlam wal ansab. Wal azlam ba ilimin kibau, shi ma ilimi ne da ake yi amma na jahiliya ne da ke da alaka da bautar gumaka da shaidanci. Amma shi wannan ilimin ramli din ilimi ne da aka saukar ma wani annabi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a ingantaccen hadisi na Imam Muslim. Kabilar Banu Asad, kabilar su Imru'ul Qaisi, sun riski musulunci, sun zo su musulunta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai shugaban suka mai tambayoyi, suka ce mun kasance ya Rasulullahi muna zuwa wajen boka, sai ce falata ce ko ƙara zuwa wajen su. Sai suka ce kuma idan al'amari ya taso mana a cikin mu akwai wasu mazaje kanu ya kuɗunan ramla, suna zana ilimin ramli, ai ramli ya shi kenan ko wannan ilimin sai aka are sunan ya shi aka sa shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce zaka ilmun anzalahu Allahu ala nabiyyin qabli faman wafaqahu fa huwa zaka.